Wai mutumina, ya ban ji ka ba ne, kai bacci, me yake faruwa ne?
Kai, ai ba wasu harkoki irin da gaskiya. Ka san fa duk abin da za ka yi sai ka bi sannu sannu, saboda kar ka cika gudu ka zo ka tuntuɓe ka faɗi.
To kai ma ka ci wani abu. Amma ya magana yarinyar nan?
Kai. Alhaji, mutuniyan nan ba sai a hankali.
To fa, to baka san wani abu ba. Ni kaina na yi sabon kan.
Allah ko?
A ƙwarai ma kuwa. A ina kuma aka yi? Wallahi wata yarinya, bari ka ganta.
Amin wa alaikum salam.
Sai dai ban gane ka ba, afuwan.
Haka ne, amma sai nake ganin kamar ya kamata mu fara gaisawa kafin tambayar ko?
Ok.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Idan ba za ki damu ba, zan so ki bani dama in gabatar miki da kaina.
Ina jin ka.
Ni suna Najib. Tun daga lokacin da idanuwana suka sauka akan fuskarki, na kasa samun natsuwa. Wannan dalilin ne yasa na ji ne ta nazari kuma na yi daidai binciken da ya kamata a ce na yi a kanki. Shine sai yanzu Allah ya bani ikon zuwa domin in gabatar miki da kaina.
Ban gane me kake nufi ba.
Ina son ki. Ina so kuma idan kin bani dama wannan soyayyar da nake miki ta kai mu har ga mun yi aure.
Amma fa ka burge ni. Ni ban taɓa ganin ka ba, amma da ka saki jiki kamar mun yi shekara da kai.
Ke ce dai baki taɓa gani na ba, amma ni na sha ganin ki gaskiya.
To shikenan. Za mu yi magana.
Eh to ai ba zai yi ki tafi ki banni ba, ko lambar wayar ki kya bani.
Okay. 080.
Malam, wai lafiya kuwa? Ni fa ba na son in ga kana yawan tunanin nan, saboda hakan yana nuna min akwai matsala kenan.
Hajiya Maryam, dole ne in damu. Tilas ne in dinga yawan tunani. Idan kin kula fa, shekaruna sun zarta 70. Kuma ga tarin dukiyoyi ina da su. Kuma ɗana shi kenan ƙwaya ɗaya ya tsoka ɗaya miya. Dole idan na tuna irin wannan ringa damuwa. Hajiya Maryam, ina son haihuwa.
Haba, kar ka yi saɓo mana. Ya kake faɗa irin wannan magana? Ai sai ka gode wa Allah da ya baka ɗayan ba.
Gaskiya ne, na gode Allah da ya ban ƙwaya ɗaya. Amma abin da nake so da ke shine ki yi tunani. Ki hango wannan gadon da muka yi na kaka da kakanni shine mutuwa. Idan Allah Ubangiji ya kaddara cewa ɗana da nake da shi ƙwaya ɗaya shi zai riga ni komawa zuwa gare shi, da duk Allah ya ɗauke shi. Ni kuma gashi a shekaru na zarta 70, wane ne zai taimake ni a nan gaba? Wajibi ne in so haihuwa. Sannan wannan dukiyar tawa idan na hwaɗa na mutu bana da magaji. Wannan dukiyar da zan mutu in bari, wa zan bawa?
Haka ne, amma mu ci gaba da addu'a. Allah ya ba mu wasu ‘ya'yayen.
Allah ya kawo su ‘ya'ya.
Yi haƙuri na ji na tsaye da kai, wallahi na tsaya ina shiri ne, ka san sai da shiri, ka san mu mata.
Ba damuwa. Kin san Hausawa sun ce wai so hana ganin laifi.
Haka ko? Amma wasu mazan ba su ganin haka.
Haka ne, amma ni kyawun ki, sura da dirin da Allah ya miki yakan sa in manta duk wani abu da nake.
Kai Najib, ban da zuga fa.
Ba ziga ba ne, wannan maganar gaskiya nake faɗa miki. Yawwa, Ya kamata a ce mun dan samu lokaci mun dan fita outing, mu je ki sha ice cream, mu dan ziyarci wasu garden saka. Ko?
Gaskiya Najib, ni ba na fita.
Amma ya babba yarinya kamar ki haka a ce ba kya fita sai dai ko kullum ki zauna a gida. Ya kamata ki dinga duba irin ƙawayenki, irin za ki ga ana dan zuwa chilling haka at least dai. Wai ma dai ko baki da zan aure ki ba ne?
Na yarda. Ba matsala, sai zuwa gobe, ba yau ba, don saboda yau ina da aiki a gida.
Never mind. Ai da yau da goben duk abu ɗaya ne. Kar ki damu.
To ba matsala. Zan shiga daga ciki.
Kin gaji da gani na ne har zaki tafi?
A'a, ni na isa, ni da nake son ganin ka koyaushe a kusa da ni.
To shikenan.
Gaskiya ni na fi so a ɗaura mana auren nan, kowa ya huta.
Ba damuwa. A bye bye.
Ai ina gaya maka wai ya kamata, me ya kamata ne a yanzu?
Ah, to ai abubuwan duk a hannunka suke.
To ai yanzu in nace abubuwa a hannuna suke, ka san na yi ƙarya. Wai ya magana mutum ne?
To, tana nan dai za a ce. Ni ka san me yanzu problem ina? Wai ɗazu na taho ina tahowa sai na haɗu da Malam Shamsu.
Eh.
Yana gani na wai kai ya kamata fa a ce abubuwan da kuke kwansetu. Ni na ga ba wani abu muke ba, a saitan nan fa muke.
Allah rabu da shi, gara ne.
Allah ko.
Wallahi gara ne. In ba gara ba yanzu kamar ni da kai a kalle mu a ce wai sai an gaya mana yadda ya kamata mu yi. Ai yanzu mu yadda muke cikin annuri da farin cikin nan saboda girman Allah, duniya ga baki ɗaya abubuwa sun abin nan, ko sai mu zo mu zauna.
Wallahi bai yiwuwa. Bai yiwuwa sam.
Shi dai da ya ga zai iya yin hakan ya je ya ta yi.
Kawai.
Amma mu muna kan tafarkin tsira.
Gaskiya dai.
Shine kawai gaskiyar magana.
Gaskiya dai.
Ha ba Alaji.
Ah, to wai ya maganar mutuniyar taka ne fa. Shamsiya?
Kaga fa mutum ne ma kamar tana kira na.
Allah.
Ah, ina zuwa. Hello?
Ah, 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 ah. Jidda ikon Allah. Kin ƙara so?
Tun ɗazu ina ta kiran wayanka amma bata shiga ba.
Allah sarki. Ina ganin yanayin network ne wallahi. To mu shiga daga ciki ko?
A'a, ba ka ce unguwa za mu je ba?
Unguwa za mu. Amma daga zuwan ki yanzu ai at least ya kamata a ce kin ɗan sha ruwa ko wani abu haka mai sanyi kafin mu tafi.
Kaga bai dace in shiga daga ciki ba ko?
To in bai kamata ba kika shigo cikin gidan. Ko kina tunanin wani abu zan miki ne?
A'a.
In kuma ba kya so na ne sai ki faɗa min.
Ba haka ba ne, ina son ka.
Gani ne kin ga garin akwai rana, irin at least dai rana ta ɗan sauka dai ko ya dai sai mu fita, amma haka mu fita tsage-tsage cikin rana ai ba daidai ba ne.
To shikenan.
Ko ke fa da Allah shigo. Shigo Hajjaju. A a a a a.
Da gurin zaɓi na ba wata sai ke, ni ne ƙudiri.
Inda gurin zaɓi na ba wani sai kai na ya ƙudiri.
Soyayya ta shiga raina, ba wani in fasa. Ke zan yi wa kalmar so, ba wani in gausa. Duk wanda
Hajiya Maryam. Hajiya Maryam.
Na'am.
Zo mana.
To ga nan zuwa.
Ta gane ki ki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhaji, lafiya kake ta kwarara min wannan kira haka lafiya? To gani.
Hajiya Maryam, wajen likita na je akan maganan nan tamu.
Haba Alhaji. Ka zama cikakken musulmi mana. Mai yadda da kaddara mai kyau ko mara kyau. A yi abu tun satin da ya wuce amma a ce har yanzu bai wuce ba ana ta mita shi. Ka yi haƙuri mana.
To yanzu dai kin gama naki bayanin na saurara. Zo ki zauna ni ma ki ji nawa bayanin. Hajiya, na je wajen likita. Ya tabbatar min da cewar a irin awon da yi ba za ki sake haihuwa ba. Ni kuma ya ce a kaso 10 cikin 100 zan haihu. Amma ragowar kaso 90 ne ba zan haihu ba. Kuma ya tabbatar min da cewa idan na sami budurwa na aura zan samu abin da raina yake so in haihu.
Lalle. Cin mutuncin har ya kai haka kuma?
Cin mutunci.
Ƙwarai kuwa cin mutunci mana. Au abin har ya fara kaiwa da haka har ya soma zama a haɗa baki da likita kuma ni ce kuma ba zan haihu ba? Dan Allah dan annabi ka kalli kanka kai tsofai tsofai da kai ba a ce kai ne to ai laifinka ne rashin haihuwa amma ni ba ni ce ba na haihuwa ba kai ne baka haihuwa kuma wallahi barka jin gaya maka duk take-taken da kake ina gani wallahi tallahi baka isa ba wallahi ba dai a nan gidan ba.
Na ji ban isa ba kuma ba a nan gidan ba. Hajiya Maryam, ke ce likitan da kika auna ni, kika auna kanki, kika tabbatar da cewa ni ne bana haihuwa ko rashin haihuwa a tare da ni yake. Ko a likitan da ya auna ki ya tabbatar da ba za ki sake haihuwa ba, ni kuma zan sake haihuwa shine ya faɗa yanzu za a yi aiki da shi. Kin sani cewa ina da mararin son haihuwa, duk abin da ikoro nake son haihuwa, kin san dalilin abin da yasa nake son haihuwa. Bai kamata ki kirawo wannan sha'anin aure nawa da cin mutunci ba. Kuma dama ban shirya cewa in na auro budurwa zan kawo ta cikin wannan gidan ki zauna ba. Ban shirya cewa in na auro budurwa zan kawo ta cikin wannan gidan ta zauna ba. Domin kin san cewa ina da gidajen nan. Zan kai ta wani gidan ta zauna. Kuma ba burina ba ne ko buƙata ta ba ne in auro yarinya in kawo ta cikin gidan ta zo ta miki wani abu da zai bata miki rai. Ban shirya wannan auren dan in ci mutuncinki ko dan bata miki rai ba.
Wani cin mutunci na nawa? Ai duk duniya babu cin mutuncin da ya wuce a ce za a yi min kishiya. Ai shine ƙarshe a rayuwa cin mutunci na. Na nawa? Har kake magana wai zaman gida da waye? Haba, dan Allah dan annabi ka yi tunani ka gani. Ni yanzu har wulaƙancin ya kai ga irin haka? Har an kai a yi min wannan cin mutuncin? Tab ija.
Yanzu Hajiya Maryam ba za ki ji kunya a ce waɗannan maganganun da ke ɗanki izo nan ya tsaya a jiki na faɗa irin waɗannan maganganun ba.
To ya ji man, idan ya zo ya tsaya ya ji ina irin wannan maganganun sai me? A gurinka ne abin kunya. Ni yi nake dan in kare mutunci na kuma shi ma in nema mishi darajar shi. Shine dalili.
To Hajiya Maryam, kin san dalilin abin da isa zan yi auren nan da in haihu, kuma ba zan fasa yin wannan aure don biyan buƙatata.
To a yi mu gani. A yi mu gani. Kuma zancen gida da kake yi kake cewa ba za ka ta dan gidan ba dama akwai wata ƴa da aka haifa a duniya da za ta tako ta zo nan gidan ta sai za ta zauna a matsayinta na kishiya ta wallahi ƙarya take yi. Kuma Allah ya kawo ta ta nuna min abin da ba shi kenan ba billahi lazi ni da nake da boss babba a hannu kafin nata su taso na waya ci ubanta.
To, Alai Sani, to ka ji abin da likita ya faɗa. Ya ce zan iya haihuwa kaso 10 a cikin 100 na rayuwata. Kaso 90 ne ba zan samu haihuwa ba. To shine nake son in sami yarinya ƙarama farkon balaga in aura.
Oh, amma banda abinka Alhaji Musa, kai ba fa ƙaramin yaro ba ne yanzu. Yanzu zancen a ce ka auri ƙaramar yarinya, shekarun ka fa sun ja. Mu yanzu me muke jira ne? Mutuwa fa kawai muke jira. Ita ta rage mana kawai.
Gaskiya ne.
To ai magana yarinya ma ba wai kwaɗayin in auri budurwa ko kuma a'a, shi likitan shi ne ya ce in nemi budurwa in aura. Wataƙila manufarsa kar a je a nemo wacce ita kuma babban mace ce, kuma ita ma i zama inda Maryam ta daina haihuwa, i zama ita ma ta daina haihuwa. Kaga an gudu ba tsira ba kenan.
Ka ƙi ka ɗau wannan shawara da zan baka. Abin da nake gudu shine ita yarinya yanzu in aka auro ta, in ita ma ba ta haihu ba, kaga an kware ta, an taƙaice ta.
A ai insha Allah haka ba za ta faru ba. In Allah ya so haka ba za ta faru ba.
Haka ne. To tunda ka dage dai ka lalle sai kai auren nan. A to ya za ka yi da ita Maryam kuma?
A'a, ita Hajiya Maryam ai ta tashi kafci. Dalili ko shine inda zan aje yarinya nan ba a nan za mu zauna da Hajiya Maryam ba. Gidan na kan kwana in na aure ta can zan kai ta. Kaga kenan babu wata matsala kenan dangane da aurenta.
Haka ne. To Allah ya sa mu dace.
To yanzu ya yi kamata a yi.
To yadda ka ce ya shi za a yi.
Kafin mu tafi, ni abin da nake so, ina son ka samu ƙwari a jikinka dangane da wannan buƙatar haihuwa da nake. Yanzu misali Najib, kana da masaniya cewar ni ne zan mutum ba Najib?
Wallahu alamu.
So tunda wallahu alamu Allah ne ya sani, kaga kenan ta iya yiwa shi ne zai mutu ya banni. Idan Najib ya mutu ya banni, nan gaba shekaru na suka ƙara yin yawa akan wanda nake da su yanzu, wa nake da shi wanda zai taimake ni?
Kuma gaskiya ne. To Allah ya sa mu dace.
To Rasulullahi.
Allah ya sa dace.
Wai wasan jiya nawa aka tashi ne?
Ha'a, na san bai mana daɗi ba. Mun tafi da farin ciki mun yi kwanan baƙin ciki. Ha. Ka buga mana bal bal ga ta nan ka tsaya kana mana wani shirme.
Gaskiya dai.
Ha, amin da alfarma annabi.
Allah ya kyauta.
Wai ina Jidda kuwa?
Ai Jidda an daɗe da wuce shafin Jidda.
Jidda?
Kai!
Ha ha. Wacce yare kake kallo?
Eh wallahi, ai an wannan ce?
A ƙwarai mako kana ciki ne?
Da gudu ma.
Jamila kenan. Jamila mai atamfa. Eh, Jamila mai atamfa.
Allah.
Wannan yare da kake gani, ka san ni da yake bana kula matan area fa. Saboda kar ma su rena ni, ka gane?
To me yasa? Eh.
Ba na san abin da zai janyo min reni fa. Saboda yanzu da ka kula macen area washe gari sai ta ce maka wai ai ta san ka kana yaro me da me da shi yasa ni na sai dai su ganni na shigo da ƴan mata na yau wannan gobe wannan kai na to da zan gaya maka sunan da ake kira na da shi a unguwar mu ko da na buga ma kai.
Kar ka buga min ni yanzu dai, taimaka min kar ta nisa, ina ne gidansu?
Kai. To mutumina babanta dai gaskiya wanzami ne amma yanzu ya koma civil defense.
Allah.
Yanzu ka san me za ka yi? Ka je ka ta baka lambar ta saboda kuma dai me ni ka san ba zan je ba.
Eh, amma dai baban baya aski ko?
A ba kana tsoro kenan.
Baya yi. A'a, ba tsoro ba ne.
Je ka ka karɓi lambar ta.
Ina zuwa.
Ga ta tun.
Malama Jamila. Jamila.
Dakata malam, ta yaya aka yi kasan sunana?
A wannan ai abu mai sauƙi ne. Me yasa ɗan tsuntsu shi ke bin shi da jifa?
To ma in tambaye ka me dalilin ka na biyo ni?
A wannan dalili ai a bayyane take, ke mace ce ni namiji ne. Duk wanda ka ga ya tunkaro ya irin wannan, kin san dai soyayya ce ta kawo wani ba kiyayya ba.
Naji, na baka minti 1, zaka iya isar da saƙonka domin ni gida zan wuce.
Yawwa Malama Jamila, na kamu da son ki ne ba tun yau ba, na daɗe da ganin ki. Kawai abin da nake so shine ki bani dama mu yi soyayya, kuma bana soyayya ta yi tsawo, kawai mu yi aure, saboda wannan duk soyayyan layin ba wani amfani take da shi ba.
Tom shikenan, zaka iya biyo ni gidanmu domin nan ka san kan hanya ne ko?
Alhamdulillah, mu je. Alhamdulillah. Wallahi da na ga kiran na zaci wata ce ma haka, shi yasa ban yi saurin ganewa ba.
Najib, kana nufin baka da namba ta?
A'a, ba nufi na ban da numban ki ba ne, da yake na dan canza waya ne, so na yi losing contacts ɗin mutane haka.
Najib, na ga kwana biyu baka zo ba ne. Ban san me yake faruwa ba. In na kira ka a waya baka ɗaga wayata.
Eh, haka ne wallahi, kawai dai kamar yadda na faɗa miki ba ni da contacts ɗin mutane haka sosai.
Shikenan. Najib, ka san ina son ka. Da Allah Najib ka turo magabatan ka mana ayi maganan auren mu.
Ni wallahi na zaci ko kin zo maganar kuɗi ne, amma za ki zo min da wani maganar aure.
Ban gane me kake nufi ba. Matsalan kuɗi kuma Najib?
Eh?
Najib, ka san ina son ka ba ɗin kuɗi ba, Najib.
Kinga, idan wani abu kike so kuɗi ki yi min magana, amma in dai maganar aure ne da Allah ki haƙuri, ni ba aure ba ne a gabana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Najib.
Ji, idan dai kina da wata matsala daban ki gaya min, amma in dai maganar aure ce kawai ki kwanta.
Ayo Allah, na shiga uku. Najib, me na maka?
To shi nake gaya maka ka abin da za a yi kenan.
Eh.
A yau ina gajiya. To shi ne nake gaya maka. Ka ga yadda abin yake.
Kin ga Jamila, ki saki jikinki. Wannan lokaci lokaci ne na wayewa, lokaci ne da ake sakewa a duk abin da ake so a yi.
Ni dai fata na kada ka yaudare ni.
Ina magana yaudara auren nan? Wannan abun fa wani abu ya faru tsakanina da ke, babu abin da zai hana aure, kawai zamani ne ya zo da wannan tsarin yanzu.
To shikenan, sai dai kai min alƙawarin cewa za ka aure ni.
Ai alƙawari da mugun gudu na yi shi. Me zai hana aure? Da Allah shigo daga ciki.
Na kwana.
Lafiya ƙalau.
Baba, lafiya dai ka zo kofan gidanmu?
Eh, lafiya ƙalau.
Lafiya dai kam.
A Jidda wajen ki nazo.
Anya baba, ba ɓatan kai kai ba kuwa? Wataƙila sunanmu ne ɗaya, ba ni ba ce.
Eh, ke ce ɗin dai ba wata ba, ke ce Jidda.
To, Allah ya sa lafiya.
Lafiya sumul. Amma Jidda, abin da nake so ki gane shi ne. Tun da ke ga na zo ƙofar gidanku na yi sallama da ke da sunanki, kin ansa kuma kin fito. To ai babu ko shakka wajen naki na zo. Abin da nake so ki fahimta Jidda shi ne. Ni dai dattijo ne. Sannan kuma ina da ɗa ƙwaya ɗaya. Ɗan nan nawa ya girma. Yana da shekaru aƙalla 25 ko kuma kusan 30. Tun daga wannan lokacin ban sake samun haihuwa ba, ko kuma in ce a cikin gidana ba a sake yin ko ɓatan wata ba. To da Allah Ubangiji ya nuna min ke, sai nake tunanin watakila idan Allah ya sa muka yi gamayya ne da ke muka yi aure, zan samu haihuwa.
Aure? Haba baba, Allah ya sauwake na da na aure ka. Haba baba. Kai?
Ki kwantar da hankalinki Jidda. Kamar inda na gaya miki, ni ina da kuɗi, ni da kaina ban san adadinsu ba. Idan na aure ki, za ki biya dukkanin buƙatunki na rayuwa. Farko zan kai ki Makka ki sauke farali. Duk abin da kike so za ki samu. Jidda, idan kika amince kika aure ni, za ki karye ƙashi a cikin gidana. Za ki kwanta ki hutun gajiya, ba ki da wata matsala a cikin gidana. Kin amince?
To shikenan. Na amince, amma sai na sanar da iyayena.
To babu wani abu, a sanar da su ɗin. Eh, to ni zan koma.
Ok, to ba damuwa.
Ga wannan ba yawa, ga 10 ce.
To na gode.
Eh.
Ni dai na amince sai na yauwa.
To ba laifi. To shikenan.
Ai budurwa ta ce, Abba budurwa ta ce. Budurwa ta ce, Abba budurwa ta ce.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, Hajiya Jamila.
Na'am, sannu da zuwa Najib na.
Barka dai. Ya gida?
Lafiya ba. Tun ɗazu nake ta jiran ka, na ta kiran wayanka amma baka ɗaga wayan ba.
Allah sarki, da yake muna tare da abokina ne kuma motar akwai kiɗa, kin ga bai zama lallai in ji ƙarin wayar ba. To mu shiga daga ciki ko?
A'a Najib, ba maganar mu shiga daga ciki ba ne. Maganar da ya kawo ni Najib, ya kamata mu yi magana auren mu.
Wai me yasa lokacin da ake maganar arziki sai ki shigo mana mutum da wata magana ta daban?
Haba Najib, ya kamata ka san cewa mun daɗe sosai da kai.
Ya kamata mu yi aure. Kowace ya mace burinta shine ta ganta a ɗakinta.
To dakata, an zo wurin. Kin ga idan rashin mutunci ne ni ma fa na iya. Ni in ma zan yi aure ba yanzu zan yi aure ba, saboda haka ki fita min daga gida.
Haba Najib, menene shirye-shiryen da za ka yi wanda ya wuce mai aure ni da kai? Najib, ya kamata ka sani ka ne namiji na farko da ka fara keta min haddina. Wallahi ina son ka.
Kina so na? Na ce ki fita min daga gida, wallahi idan kika tsaya na shiga na fito daga cikin ɗakin nan zan yi miki abin da baki tunani ba.
Najib, kada kai min haka.
Idan kuma kina musu jira nan fito.
Najib. Najib.
A tsayawa kika yi?
Dan Allah ka fito.
Alhaji, san da zuwa.
Yawa.
Fatan ka zo lafiya.
A lafiya sun wallahi. Ah, to Jidda, ya ake ciki? Gaskiya Jidda, ni dai tunda muka rabu da ke da je gida na kasa sukuni a cikin zuciyata. Sai kawo zancen nan nake a cikin raina. Ya kin yi wa iyayen naki magana, me suka ce?
Tunda na riga da na amince, zabi na shine zabin su. Sun amince, sun ce kawai ka turo magabatanka.
Alhamdulillah, lalle kam iyayenki mutanen kirki ne. Sun saba da wasu mutanen da za su zo su ta yin bin kwakwafi a binciken ma da shi kansa auren ba shi ke buƙata ba.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Alhaji, barka Lafiya lau.
Barka da yamma. Lafiya Alhamdulillah.
An zo lafiya. Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya kuma yara?
A lafiya alhamdulillah.
Masha Allah.
Allah ya sanna za.
Aiwa. Jidda ta yi min bayanin cewar maganganun da kuka yi da ita. Kuma dama haka nake buƙatar mutum mai mutunci, mai karamci.
To.
Saboda haka ni a shawara ta komai da komai nan da sati guda a kawo wakiliyanka su kawo ma a ɗaura muku aure. Na baka ita tunda tana son kana son ta. Da fatan kuma Allah ya ba mu lokacin ganin.
To Allah ya saka da alheri. Ubangiji Allah ya ƙara girma. Masha a fito lafiya.
Allah ya sa.
To Jidda, wannan kallo a bari sai an ɗaura auren mana a yi shi.
To shikenan, na bari.
To sannan akwai wani bayani da ya kamata in yi miki. A gaskiyar magana ina da buƙatar haihuwa. Ina roƙar Ubangiji Allah isa in kin shigo gidana farkon haihuwa 'ya'ya biyu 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 za ki fara ajiye mu.
Haba Alhaji, da wuri haka?
Eh, to ai haka da ake buƙata. Eh, to sannan akwai wani abu kuma ban gaya miki ba. Ina da mata. Ko matan nan tawa tun auren saurayi da budurwa da aka yi mana muke tare da ita. Idan Allah ya sa kin zo, duk da cewa da inda zan ajiye ki ba a nan take ba, amma dan Allah da Annabi ki zama 'yar birni, inda ki 'yar birni wayayya, ko da za ki ga wani abu wanda ranki bai so ba, sai ki haƙuri da shi, saboda wataƙila akan samu tangarɗa a wajen mata waɗanda suka yi shekara da dama, sannan ana samun matsala da dama a wajen mata wanda suka yi shekaru. Da zarar an kawo musu abokin zama aka kawo wacce take ƙanƙanuwa wacce a wajensu, to ana samun matsala. Ke sai ki haƙuri.
To Ubangiji Allah ya shige mana gaba.
To alhamdulillah.
Ta ce Abba budurwa ta ce.
Najib, magana ce akan babanka. Babanka ne ya zo min da wata magana, wai aure yake so ya yi. Zai ƙara aure, kuma auren ma saboda tsaba wulaƙanci da cin mutunci wai yarinya zai aura budurwa.
Umma, abba na ba kika ce? Ba umma, ai ma kin san dai abba na ba zai ƙara aure ba yanzu.
To magana gidan wa zan maka, Najib? Maganan nan gidan nake maka, Alhaji na nan gidan shine zai yi aure, zai auro yarinya budurwa saboda tsaba wulaƙanci da cin mutunci irin nashi.
Umma, ko dai abba na akwai wani abu da yake damun shi ne? Ya kuma zai yi aure, sannan in ma zai ƙaro auren sai a ce budurwa zai aure?
Haba Najibu, lafiyar shi kalau. Kai baka fara ba ne shi yasa ba za ka gane. Halinku ne na maza. Halinku ne na maza kawai da baka san yadda kuke ba, saboda kai baka fara ba.
Amma babu abin da yake damun Alhaji, tsabar wulakanci ne da cin mutunci. Dama kuma namiji haka yake. Idan ya auro ki tun kina karamaki, zai aure ki ya zauna da ke, ba zai tashi cin mutuncinki da wulakanci ba sai kin gama haihuwa, sai ya tashi ya auro miki sa'a jikarki ya kawo miki ya ce zai haɗa ki da ita.
Wallahi wannan ko ba zai yi ba. To yanzu umma, idan ya auren kenan ni ɗaki na so ake in bashi in koma can ciki, ko kuma ina yake so ya aje ta?
Haba, ai bai isa ba. Ita ɗin banza ko wace ce ita, ai wallahi tallahi ko ƴar waye a garin nan ba ta isa ba wallahi tallahi. Ya auro ta ya kawo ta cikin gidan nan ta zo ta zauna. Wannan gidan namu ne da ni da kai. Yau Alhaji ko saki na ya ce yayi, wallahi Najib dole ya ban mun wannan gidan in zauna saboda kai. Ba ta isa ba wallahi. Ta ma isa a kawo min ita nan gidan? Wallahi ba ta isa ba.
To da sauƙi. Dan billahi lazi aka kawo wata yarinya gidan nan ta ce za ta miki rashin kunya, billahi lazi sai inda ƙarfi na ƙare. Dan ko ni ta min wani kallon maza ko na abu, kin ga zan mamaki yarinyar mutane kuma shi ya ja ba ni ba.
Ba anan za ta zauna ba. Kuma ni na san cewa na san kowaye kai. Jini na ne kai. Na san halinka, na san waye ɗan da na haifa. Na san cewa duk wata ƴa da take takama da kanta yau aka ce an auro ta an kata nan gidan, wallahi ba ta isa ta ce za ta yi min rashin kunya ba, saboda na san za ka ɗauki mataki a kanta. Shi yasa na kwantar da kai na yi mishi lakwalakwa, nake jira ya je ya auro ta ya kawo ta ko ƴar waye. Ina nan ina kallo, na san duk rawar kan da za ta zo da shi gidan nan za ka daidaita mata zamanta kuma ka saita min ita yadda nake so.
Wallahi umma, babu wani wanda zai taɓa ki a doron duniyar nan matuƙar ina rayin ƙyale shi kowa ya shi wallahi.
Allah ya maka albarka, ɗan albarka. Allah ya maka albarka.
Amin ya Allah.
Na dogara da wannan, shi yasa ma na yi lakwalakwa na rabu da shi, na ƙyale shi na ce je ya auren. Allah Ubangiji ya kata, Allah ya sa ta zo da rawar kai, ka gyara mata zama ka saita min ita. Haba.
Ai budurwa ta ce, Abba budurwa ta ce. Budurwa ta ce, Abba budurwa ta ce. Ai budurwa ta ce, Abba budurwa ta ce.
Ango ka sha ƙanshi. Ango mijin amarya. Ina amarya?
Amarya tana nan lafiya ƙalau.
Yanzu Alhaji, tsakaninka da Allah abin da kai ka kyauta kenan? A ce kwananka 7 kana cikin garin nan ba tafiya kai ba, amma ko ka leƙo ka ga lafiyar mu.
Haba Hajiya Maryam, me isa kike da ƴan ƙananan maganganu ne wanda ba su da wata fa'ida? Yanzu misali sa ba a garin nan nake ba, na bar ƙasar nan. Ba cewa nake yanzu halin zamani yayi ba. Akwai wayar da idan za a iya buga min ko a ina nake, inda wata matsala da za ta faru a cikin gidan nan wacce lalle sai in na zo za a iya magance ta, ai za a iya gaya min ko a ina nake.
Gaskiya ne wannan haka yake. Amma fa kar ka ji na ce haka yake. Ba zan ɓoye maka wallahi ban ji daɗi ba a cikin raina kwata-kwata abin da kai.
To shikenan, yanzu ki sha ruwan sanyi. Allah Ubangiji ya huci zuciyarki, Allah ya baki haƙuri. Shikenan. Yanzu abin da ke tafi da ni, na zo ne akan maganar rabon kwana. Kin ga wayancan kwana 7 da na yi haƙƙin amarya ne. Na gama a ɗakinta. Yanzu kuma magana ta janyo akwai haƙƙinki a ciki. Don haka na zo sai mu sasanta mu yi rabon kwana muga kwana nawa zan yi. Kwana 2 zan riƙa yi a nan in koma can in yi kwana 2, ko kwana 1 da wuni zan yi a nan sannan in koma can in yi kwana 1 da wuni, ko kwana 3 zan riƙa yi a nan gidan in yi so bayan na yi kwana 3 in koma gidan ta in je in yi kwana 3. Sai abin da kika zaɓa to sai mu zartar a kai.
Haka ne. To yanzu kuma ai sai abin da ka ce, tunda kai ne babba ko? Duk abin da ka ce ai shi za a yi. Kenan yanzu abin da kake nuna min, wato lokacin da kake wancan kwana 7 din a gidanta ba ni da haƙi a kanka. Yanzu ne nake da haƙi, shine aka zo ake tambaya ta.
To ai wancan kwana 7 Hajiya shari'a ce ta bani dama kan cewa duk mutum da ya auri budurwa ya kwana 7 a ɗakinta. Duk wanda ya auri bazawara ya kwana 3 a ɗakinta. Shine na gama wannan kwana 7 da shari'a ta bani dama na yi a cikin ɗakinta. Yanzu kuma wanda za a yanzu haƙƙinki ya shigo ciki.
To ni yanzu me kake so in ce? Wancan kwana 7 shari'a ce ta baka, ta ce ka yi.
Kuma sai ta ce a cikin wannan kwana 7 da shari'a ta baka ni ba ni da haƙi, ni haka shari'a ta ce?
Kina Hajiya Maryam, kina da ƙananan maganganu. Ni abin da nake da sha'awa da ke, dan Allah ki tattara wannan maganganu ki bar su, ki daina tsaye da hankalinki kallowa abin da yake faruwa a halin yanzu, ki koma baya ki tuna tsakanina da ke Hajiya Maryam. Tsakanina da ke babu rashin ƙauna, ba tozarta ko wulakanci ko kuma wani ya ci zarafin wani. Kuma dalilin wannan aure kin fi kowa sanin yadda ya sa kai shi ba don wulakanci a kai shi ba Hajiya
Rabon kwana menene a ciki? Ba sai a yi shi kwana biyu ba, ai haka yake ko?
Maryam. To dama ai shi kwana 2 sai abin da su ma'auratan suka zaba. Kuma kwana 1 da wuni kike buƙata to haka za a yi.
To yanzu me ta ce maka? Wanne ta ce maka tana so? Ai na san ta shiryo maka abin da take so ko?
Ta yi bata shirya komai ba. Yanzu dai shiri yana wajen ki, tunda ke ce babba, ke ce ya kamata ki faɗa yadda za a yi sai in je wajen ta sai a same ta sai a gaya mata.
Gaskiya ne.
To yanzu abin da za a yi duk wannan magana dai ina ganin a tattara a barta. Magana ta ƙare. Ina ganin kamar ya cancanta a ce ki je gidan ta Hajiya Maryam a matsayin ki na babba tun da kin ga ita yarinya ce, kuma ƙanwar ki ce ba kishiyar ki bace. Abin da ya kama na gaskiya ki yi mata faɗa a zaman auren da zamu yi da ita.
To yanzu tsakaninka da Allah Alhaji, yanzu ni ce zan ɗauki ƙafata in je in gaishe ta a matsayinta na yarinya da kace yarinya? To ai manta a kai, ai yarinya tana can a bayan uwarta tana goya ta. Ai wannan ba yarinya bace, tunda har iyayenta suka ɗauke ta suka baka ita aure, wallahi ba yarinya bace, ta wuce yarinya. Kuma babu abin da zan nuna mata yanzu a matsayina na babba da kake ɗauka ta. Babu abin da zan nuna mata, duk abin da na sani ta sani. To me a ciki? Me kuma na ce mata yarinya? To bari ka jin gaya maka. Ai ka san ni Hajiya Maryam, ka san abin da zan yi, ka san kuma wanda ba zan yi ba ko? To ba ta isa in ɗauki ƙafata ni in je in gaishe ta ba a matsayinta na yarinya da kake kiranta. Ni ba yarinya ba ce a gurina, kishiya ta ce. Saboda haka ni ba zan je in gaishe ta ba, sai dai ita ta zo ta gaishe ni wallahi.
To shikenan, ita za ta zo nan. Ya sun iya so ita idan ta zo to sai ki mata faɗa.
Faɗa? Ni ce zan mata faɗa? Haɗo ta da ni aka yi daga gidanmu ko kuma ita haɗo ta aka yi da ni daga gidansu da zan mata faɗa? Ni ce zan wa kishiya faɗa? In ce mata me? Ai babu wani abu da zan nuna mata. Saboda haka ba wani faɗa da zan mata. Yawwa, in iyayenta ba su yi mata ba ta je ta yi ta kwaɓarta ta zauna da yadda take so.
To shikenan, na ji wannan magana duk ta wuce a barta nan. Ba za ta zo ɗin ba kamar yadda bake buƙata.
Ya sauƙi.
Yanzu ina Najib yake?
Najib yana nan. Akwai wani abu ne aiken shi ne.
Iya da wani abu.
To ina jin ka.
Yanzu Hajiya Maryam, Najib a matsayinsa na ɗana na ubansa ishara kwana 7 cur ina garin nan ina garin nan, amma bai samu rana ɗaya da zai je gidana ya gaishe ni a matsayina na ni ubansa ba ne, ko kuma in ba zai je ya gaishe ni ya ɗauki waya ya buga min ya gaishe ni ya bani haƙƙina na haife shi ba.
Manta kai. Da na ce baka zo kwana 7 kaga yadda muke ciki ba, me kace? Cewa kai da muna da buƙatar wani abu za mu kira ka a waya mu ce muna da buƙata ko? To saboda haka shi ma Najib da bai kira ka a waya ba ko ya je ya gaishe ka, baka da buƙatar ganin shi ne, ba a gidan amarya kake ba. Inda kana da buƙatar wani abu ko wata matsala ta taso, ita amaryar taka dole ne ta nemi magajinka, dan shi ne magajinka ba ita ba. Dole ne ta bugo waya ta neme shi ya je ka maka ɗauki. Saboda haka lokacin da kake cikin gidan nan kafin kai aure ka ɗauki rayuwarka ka tattara ka kai ta wani gida, ai kullum sai kun haɗu da Najib. In zai fita ya ce maka na fita, idan ya dawo ya ce maka na dawo. To saboda haka yanzu baka da niyyar, baka da ra'ayin ka ga Najib a kowane lokaci. Saboda haka Najib ba laifi yayi ba dan bai buga maka, sai ya katse maka rayuwa, kana rayuwarka da yarinya da kake kiranta amarya. Ka gani wannan magana ta ishe ni. Saboda haka ni ina da abin yi in kai baka da shi. Duk abin da kuka yanke ku je ku yanke kai da ita.
Ai budurwa ta ce, Abba budurwa ta ce.
Alai Sani, ba ni makashi.
Akwai labari kenan.
Labarai ke.
To.
Labarai.
To.
Wallahi Alhaji Musa, yadda duk za a yi.
Eh.
Ka daure ka sami yarinya ɗanya. Wallahi ka aura.
A'a.
Ko ka ga inda ake shagwaba.
To. To lalle duk da kai Alhaji Musa ka ji daɗin auren nan, shi yasa kake ta sumbatu.
Wajibi na ji daɗin aure.
Allah.
A alhamdulillah.
To, alhamdulillah.
To in dai haka ne, zan ɗau shawararka, kuma sannan zan yi maka fatan Allah ya sa amaryarmu ta tafi yan biyu.
To Allah ya saka. To me zai hana mu koma ciki gidan ka faɗa gaban ta?
Wato akwai tukuici kenan na faɗa.
Tukuici kai, ai ita abin da ranta yake so kenan.
Ikon Allah.
Saboda kullum ita Hajiya Maryam abin da take togo tana da ɗa babba ƙwaya ɗaya.
Allah sarki.
Ita kuma Allah ya taimake ta ta haifi yan biyu, ko aka mata addu'a ta haifi 'yan biyu, ai ta biya.
A ƙwarai kuwa. Ta yi mamaya. To Allah ya sanya albarka.
Allah ya Amin, amin, amin saboda Amin, amin.
Allah ya ƙara arziki. Eh, Allah ya ƙara arziki.
To mu je su okay.
To ni zan koma.
A mu je in taka.
A'a, kar ta ce na ɗauke ka. Kawai sai mu haɗu.
Gaskiya ne. To ba laifi.
Yawwa, yawwa.
A ga mun da Hajiya.
To madalla.
Umma!
Na?
A lafiya dai?
Lafiya ƙalau Najibullahi, lafiya.
To ni fa Umma zan iya cewa ma ƙara kawai na kawo miki.
Ƙara kuma nawa?
Ƙaran Abba mana.
Ya aka yi?
Wai cewa ya dole in je in dinga gaida wannan yarinyar.
Wace yarinya kuma ya samu haila?
Wannan amaryar tashi mana.
Haka ne, Najib. Haka za ka yi haƙuri ka je ka gaishe ta. Ai a matsayinta ne na matar mahaifinka ko? Ka yi haƙuri ka je ka gaishe ta. Amma magana aike cewa wai ta ringa aikenka, ai kai ba yaron aike ba ne. Ni kaina da na haife ka haƙura ne da kai kake tafiya kasuwa gurin neman ka. Na zaunar da ɗan aike a cikin gidana, saboda haka ita ma ya nemo mata almajiri ya kai mata wanda za ta rinka aika, amma kai ba yaron aike ba ne. Magana gaisuwa dai za ka je ka gaishe ta, shine magana. Kuma yanzu kai da kake wannan magana ai gara kai. Kai ai haihuwar ka yayi ya ce ka je ka gaishe ta, to ni kuma da nake kishiyarta wadda ni a matsayin na haife ta ko ma na jika da ita ya ce in je in gaishe ta, kanwa uwata ce ita?
Eh, haka ne Umma, baƙi ne ba. Amma ya za a iya ce wai in dinga zuwa ɗan aike ko wani abu za ta iya cewa in siyo mata wani abu. Wannan aikin ga zai ja min raini. Yarinyar da na girme ta. Wannan ai raini zai ja min, kuma yanzu mamake mishi amaryarsa ya zo ƙarshe ya kawo ƙara ko wani abu, kin ga rai da ba zai so haka ba.
Yo reni na nawa kuma Najib, reni na nawa ya ja min a gurinta? Tunda ya ce in je in gaishe ta ai reni ya kuma ya gama karewa. Amma ai kai ka san halina. Ka san bata isa in taka in je in gaishe ta ba, ya gaya min na ce wallahi bata isa ba, ai ba kanwa uwata bace, in dai ita ba za ta zo nan gidan ta gaishe ni ba wallahi bata isa in je in gaishe ta ba.
Wai ke ki je ki gaishe ta?
Aba, me aka yi aka yi ta ita din banza?
To wannan ai raini zai ja miki. Ni fa wallahi ba da mun kar a ce na ziga ki ba Umma, wallahi da sai in ce kar ki sake ki je kwata kwata kar ki je.
Ai ba ma za ni ba. Haba Najib, ka fa san halina. Akan me zan je in gaishe ta, kanwa uwata ce ita? Kai dai ka yi haƙuri ka je ku gaisa ɗin, shikenan ka je ka dawo.
Shikenan tunda kin ce in je Umma, ko me kika ce ai zan yi insha Allah.
To shikenan Najib.
Zan yi ƙoƙari in je ko yau dai ko gobe.
To shikenan.
Insha Allah.
Allah maka albarka.
To bari in lallaba.
To na gode.
Sai na dawo.
Sai ka dawo, Allah ba da sa'a. Allah ya.